Ikon Allah, wato jama'a, inda ranka ka sha kallo. Wato jama'a, tsananin ƙiyayya da tsananin hasada da yaron nan Jamilu almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi sakamakon zuwan da Sheikh Alƙali Zaria ya yi wajen majalisin Imam Junaidu, inda ya kai wa Imam Junaidu ziyara, suka zauna aka tattauna, aka tattauna, aka yi dai abubuwa wanda al'umma da dama sun ji daɗi irin wannan zuwan da Sheikh Alƙali Zaria ya yi, wanda ake sa ran wannan kamar an buɗe ƙofa ne wanda za a samu fahimta, za a samu haɗin kai tsakanin malamai a Najeriya, kowa ya aƙidarsa amma a mutunta juna a matsayinmu na 'yan uwa musulmi. To wannan ziyarar da shi Sheikh Alƙali Zaria ya kai wa Imam Junaidu ta sa baƙin hassada da kuma baƙin ƙiyayyar da yaron nan Dr. Jamilu yake yi akan haka ta sa ya koma bautan shehinsa, ya koma bautan malaminsa, kamar yacce suke faɗa 'yan ɗariƙa cewa 'yan ɗariƙa suna bautar shehunne. Abu kaɗan sai su ce shehunsu ya ce, shehunsu ya ce. Ba wai 'yan ɗariƙa ba za su kawo aya ko hadisi su ce Allah ya ce, Annabi ya ce ba, sai dai kawai a dinga tsayawa akan maganar da shehi ya ce, shehunnansu suke karewa da bautawa shehunsu. To yanzu haka insha Allahu jama'a za mu sa muku bidiyon yaron nan Jamilu, za ku ji abubuwan da yake faɗi akan wannan zuwan Sheikh Alƙali Zaria, inda yaron nan tun da ya fara magana har ya gama babu aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ya iya kawowa wacce za ta tabbatar da cewa wannan ziyara da Sheikh Alƙali Zaria ya kai wa Imam Junaidu Allah ya haramta ko Annabi ya haramta ba daidai ba ne ba. Sai dai magana kawai yake akan shehinsu, ya kawo cewa ai malaminsu Malam Sama'ila Idris ya haramta wai wani ɗan ahli sunna ya kai ziyara wajen ɗan bid'a. Kowa ya san cewa in suka ce ɗan bid'a to da ɗan ɗariƙa suke. Ya haramta da sauran malamansa. Za ku ji malamansu kawai yake kawowa, malamansu kawai yake kawowa, bai iya kawo aya ɗaya ko hadisi ɗaya ta haramta wannan ziyarar ba. Kaga a nan kamar yacce suke cewa ai 'yan ɗariƙa suna bautar shehunnansu ne, to ashe su ma shehunnansu suke bauta kuma shehunnansu suke karewa. Wanda za ka ga kai, bari da yin takaita magana a ku ji bidiyon, in ya so bayan ya gama jama'a sai mu ƙara da tahaliki.
Ba sa'anka ba ne a shekare. Abu na biyu, ba matsayin ku ɗaya ba, saboda shi ɗan bid'a duk yadda kake ganin na da daraja, to darajarsa a ƙasa take. Abu na uku, shi illar da yake yi wa sunna da ahlus sunna da kyaman ahlus sunna, illa ce wacce yake yin ta kisan mummuki. Saboda haka bai halatta mu'amala da shi ba. Wannan magana kuma ba magana ta bace, magana ne na magabatanmu, wanda kowa ya riga ya sani wannan magabatan namu titin su magabatanmu suka biyo, irin su Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya masa rahama. Kowa ya san aqidarsa a kasan nan. Sama'ila Idris mutum ne mai tsayuwa akan sunna, kuma matafiyar da'awar da yake kai irin ta kake tafiya akai. Bai kamata ka walakanta mu ba. Cin mutuncin sunna ne a ganka tare da wannan yaron. Shi bai neme ka ba. Zuwansa ya shiga Kaduna da Zaria so nawa? Ya je majalisin kai maka ziyara har inda kake? Kuma bayan ya kai maka ziyara, ya yadda an haska ka, an haska shi a majalisin ka a matsayin cewa ya kai maka ziyara? Kai ko ya je, shi bai da zarra da kimar da ya kamata a ce ka je mene ka kai masa ziyara. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ita ce matsalar da take afkuwa tsakanin mu da ku. Ka zo ziyara garin Bauchi, gari ne da yake cike da ƴan uwanka ahlus sunna. Baka kai ziyara ɓangaren izalan Kaduna ba, baka kawo ziyara wajen salafiyun da suke da masallatai a jihar Bauchi ba. Akwai masallatayya na salafiyya da yawa wayanda ƴan uwanka ne. Ko da muna da sabanin fahimta a matsayin mu ba ma ƙungiya, amma ai mu ƴan uwanka ne.
Mun fi kusa da kai fiye da wancan wanda ka je wajensa. Ko da a ce muna raddi wa juna, amma mun fi kusa da kai fiye da shi. Amma baka neme mu ba. A matsayin mu na ƴan uwanka ahlus sunna, sunna ya haɗa mu. A matsayin mu na ƙannanka, baka neme mu ba, baka neme da muke ba. To amma na kasa gane me yasa kuke bibiyan wannan yaron ne? Me kuke nema a jikinsa? Me kuke nema a jikinsa? Kana sane da irin cin mutunci da cin zarafi da yawa Professor Mansur Isa Yelwa a kwanan nan. Alaƙar ba ta yi amfani ba. Tarayyar da ake gani ku kuna yi da su, mu ba ma yi, ana ɗeban mu a matsayin wai cewa wai zafin kai ne, mu muka sha layi ba ma mu'amala da su. Na rantse maka da Allah, wannan alaƙar da rigiman batun masallaci a cikin ATBU ya taso, alaƙar ta yi amfani? Ba su ci zarafinsa ba, ba su walakanta shi ba, ba su zage shi ba, akan shekunansu ba abin da ba za su iya yi ba. Kuma wannan magabatan mu sun riga sun gaya mana haka abin yake. Me yasa ba za ku dinga gane da na gaba ake gane zurfin ruwa ba? Ku a matsayin ku na yayu, me yasa ba za ku dinga jan girman ku ba? Akan abin da kun riga kun san dole idan na kasan ku suka gani ya saba wa sunna, ya saba wa magabatan da suka rayu shekara 1000, kun san sai mun yi magana. Wallahi matuƙar aka haska ka tare da wani dan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, wanda ganin ka tare da shi zai sa ya juye daga mubta'id ya koma muqtadi, wallahi za mu yi magana. Dole za mu yi magana. An san wannan. Dole za mu yi magana. So saboda haka wannan abin da aka yi kuskure ne babba. Ko wata biyu bai kai ba, kana ganin abin da suka yi sakayya mawani wa Dr. da Professor Garko da shi, da ya je majalisinsa baya bata haifar da kura ba, sai da ya jawo maganganu, sai da ya jawo cin zarafi wa sunna sanadin wannan. To me yasa ba za ku datsa wannan alakan ba? Me alakar ku da shi? Idan za ku yi alakar ku ta wani abu, me ya dole dole sai an ɗauke ku? Daukan ku fa tare da shi ishara ne da ke nuni akan cewa abin da yake kai daidai ne. Wannan shine abin da fa ba kwa ganewa. Mu kuma iya hidiman mu, addinin nan shine a gaban mu, shi muke kallo. Addinin nan shine abin da duk wanda ya ratsa kansa, wallahi za mu ratsa kanshi mu ma. Duk wanda ya keta shi, wallahi tallahi za mu keta shi, kowaye shi. Yawa. So saboda haka wannan abin da ya faru da malam alkali kai tsaye kuskure ne, kuma ya taba faruwa, kuma mun yi magana a lokacin da ya kai ziyara wa Tamalmatu, Allah jikan musulmi, Tamalmatu, da ya kai masa ziyara wa Tamalmatu, Shehu Attaga Zuti, Allah jikan musulmi, da ya kai masa ziyara. A lokacin da ya kai masa ziyara, mun fito mun yi magana, mun yi ishara kan wannan ya saba manhajin ahlus sunna, ba daidai ba ne. A lokacin da kake da ɗalibai, kake da magoya baya a ƙauye waɗanda za su iya ganin ka tare da shi, kuma yana da hatsari saboda a munafunce ke shiga jikin ahlus sunna, a munafunce ke ɗaukan kansa a matsayin malami ne da yake da alaka da gaskiya a munafunce, amma kuma sharrinsa da illansa da kake kallo yafi na ɓeran faira wannan yaron, saboda a munafunce ke shiga jikin mutane. Mun fito mun yi magana, an ce mun yi zafi. To a wancan lokacin da ya tabbata abubuwan da muka karanta cikin littattafan magabata ba maganan mu ba ne, me yasa ba a ɗauki abin da muhimmanci ba? Me yasa ba da datsa mu'amalar ba? Me dalilin haka? Alantana dole ya bata mana rai. Ya za yi muna ƴan uwanka ahlus sunna? Ya za yi muna ƴan uwanka ahlus sunna? Baka nemi masallacin kowa ba cikin ahlus sunna ƴan uwanka, sai ka zo ka je kawai ka je wajen wani yaro wanda bai wuce sa'an ɗanka ba fa. Yaro ne ƙarami da kake kallon sa, babbar riga ce kawai, yaro ne ƙarami da kake kallo, yaro ne ƙarami da kake kallo. Yawa, ba sa'anka ba ne ba, ba sa'anka ba ne ba. Yawa, wannan kaskantar da malaman sunna ne, kaskantar da sunna ne kanta. Mutumin da ba sa'anka ba ka je kana rabansa, ba sa'anka ba a ilimi, ba sa'anka ba a shekare, ba sa'anka ba a matsayi. Matsayin da kake da shi a ƙungiyar da kake ciki da matsayin wannan yaron ɗaya ne? Da matsayin wannan yaron ɗaya ne? Ba daidai ba ne wannan. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Yawa. Saboda haka dole ne fa ya kasance namu dinga nasiha wa junanmu, kuma wallahi dole mu ji tsoron Allah.
Yawa. Saboda wannan abun da ya faru na ganin wannan yaro tare da ɗaya daga cikin malamai na sunna a ƙasan nan, ko da muna da bambancin fahimta da shi akan ƙungiya, wallahi tallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuma illa ce wa sunna, jawo zagi ne wa sunna, kaskanci ne wa sunna. A yayin da baka nemi ƴan uwanka ba, ka zo kana bibiyan wani rimi-rimi har zuwa majalisinsa, me alakar ka da shi? Idan mu'amala ta haɗa ku ta kasuwanci, me na ɗaukan bidiyo tunda?
To alhamdulillahi jama'a, alhamdulillahi jama'a, kun ji maganganun shi wannan yaro Jamilu tun da ya fara jama'a, tun da ya fara, dan Allah dan Annabi, tun da ya fara bayani har ya kai ƙarshe, akwai inda ya ce Allah ya ce kada Alƙali Zaria ya ziyarci Imam Junaidu saboda Alƙali Zaria shine yake kan sunna, Imam Junaidu yake kan biɗa? Akwai inda ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta ce kada Alƙali Zaria ya kai wa Imam Junaidu ziyara? A babu aya ko hadisi, kuma ba zai iya kawowa ba da za ta haramta wannan ziyarar da Alƙali Zaria yi, amma yana ta kawo maganar magabatansa, shehinsa Sama'ila Idris, magabatansu a cikin littattafan magabatansu ga abin da suka ce. Ka kawo aya ko hadisi da ta haramta wannan ziyara, ka kasa kawowa, amma kana cewa magabacinka Sama'ila Idris yana magabatansa fa ba kowa yake nufi ba, yana nufin malaman su irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Abdul Wahhab, Usaimin bin Baz, Albani da sauransu. Amma ba zai iya kawo aya ɗaya ko hadisi ɗaya da ta haramta wannan ziyara ba. Kaga a nan shi ma kenan kamar yacce suke kalubalanta 'yan ɗariƙa suna bautar shehunnansa, da Allah ba bauta shehunsa ya ba kenan. Abin da shehinsa ya faɗa shine, amma ba zai ba abin da Allah da manzon Allah ya faɗa ba. Kuma a haka shi yana cewa shi shine ahli sunna, abin da Allah da manzon Allah suka faɗa shi za su yi. To ina Allah da manzon Allah ya suka haramta wannan ziyara? Ya kasa kawowa, ko ɗaya ya kasa kawowa. Da an magana a ce 'yan ɗariƙa su sai dai su kare shehunnin su, bautar shehunnansu suke. Yanzu duk maganganun nan da ya da Allah ba gina hujja akan malamansa ba, shehunnansa. Da sannan gaskiya za ta yi halinta, saboda kuma muguwar hassada. Kun ji abin da yake faɗi, ai Alƙali Zaria wai ba sa'an Imam Junaidu dai ba ne ba. Imam Junaidu da yake yaro, ka je ka kai masa ziyara, mu da muke yan uwanka ahli sunna da ahli sunna baka iya kawo mana ziyara ba, muna cikin Bauchi da waye waye, ka je ka kai wa Imam Junaidu ziyara. Kaga baƙar hassada, baƙar hassada. Yanzu wannan idan yana da kunya ma har ya ce Alƙali Zaria bai kai masa ziyara ba. Irin cin mutunci da zagin da suka dinga yi wa Alƙali Zaria, 'yan izalawan suke ganin cewa su ma ɓatattu ne, suke jingina su, suke ganin su cewa wai daidai suke da 'yan ɗariƙa, 'yan bid'a, waye waye. Kai har in kana da kunya ka ga Alƙali Zaria haka? Hassada ce za ta kashe ku. Idan za ka haƙura, ka haƙura. Wallahi tallahi Imamu Junaidi ya maka nisa. Allah ya riga ya bashi ɗaukar wannan ɗaukakar. Kai da kake cewa kai ne ahli sunna, to me ne wannan hasada da wa'annan maganganun? Ka gama, ka fara magana tun daga farko har ƙarshe, baka kawo aya ko hadisi ko ɗaya ba. Ka ji saboda hasada wai ya zo yana faɗa cewa wai kwanan nan ƙadiyyar Profesa Mansur Isa Yelwa ta taso akan maganar da aka yi na maganar wai hana 'yan ɗariƙa wazifan na a ATBU Bauchi, Jami'ar Bauchi. Wai su Imam Junaidu haka suka fito suka dinga zagin Profesa Mansur Isa Yelwa a matsayinsa na ahli sunna, amma shi Alƙali Zaria bai kai wani, bai ga wannan ba, ya kai Imam Junaidu ziyara. Wallahi ƙarya yake, bai isa ya kawo waje ɗaya da su Imam Junaidu ko su Sheikh Abdul Fatahi suka zage shi ba. Kawai sun masa raddi akan irin abubuwan da suka yi wa 'yan ɗariƙa wanda bai dace ba, na hana su zikiri, wazifa a masallaci, amma bai isa ya kawo ba. Kawai hassada ce. In kuma ya ce ga wajen, ya kawo inda suka zage su. Hassada ta rufe maka ido, Kawai Allah ya taimaka ana neman haɗin kan al'ummar musulmi, ku a'a, sai an bar ku kun tarwatsa kan al'ummar musulmi. Allah ya mana tsari daga sharrin irin wa'annan mutanen. Wallahi kamar yacca gwamnan jihar Neja yake ƙoƙarin kawo gyara a ƙasarsa na hana duk wani fitsararre ya fito da sunan addini yana cin mutuncin al'umma, wallahi haka ya kamata kowace jiha ta tashi ta ɗau wannan mataki, har Bauchin. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare imanin mu, ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. Amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.